Masu kallon mu, har ila yau kuna tare da ni Abbas Sadiq a cikin shirin Gani da Idanka. A yau a cikin wannan studio namu ina tare da babban bako. Ko da yake ba bako ba ne, domin kuwa mawaƙi ne shi, mai ɗaukar nauyi ne a fina-finai, mai kuma shiryawa ne. Jama'a, ku biyo ni domin mu yi wa babban mawaƙi kuma tauraro, wato Nura M Inuwa, maraba da zuwa wannan studio. Amin wa alaikum salam. Malam Nura M Inuwa, barka da zuwa. Masu kallon mu za su so su samu takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Nura Musa Inuwa, wanda a yanzu aka fi sani da Nura M Inuwa. Kuma ni haifaffen garin Kano ne a cikin Gwammaja, ƙaramar hukumar Dala. Na yi makaranta na a primary school a Masaka Special Primary School, inda daga nan na wuce a Gwammaja 2, inda na yi secondary school dina. Daga nan kuma cikin ikon Ubangiji ban ci gaba ba da karatu ba, na fara harkar waƙa.
Nura M Inuwa, me ya ja hankalinka ne har ka fara waƙa?
To, alhamdulillahi, ni dai tun farko ba ni da wani dalili da ya ja hankalina na fara harkar waƙa, saboda ya faro asali ne tun ina yaro. Na tsinci kaina ina yin waƙa. Idan aka ɓata min rai, nakan yi waƙa don in huce takaici na ɓacin ran nan da aka. Haka idan aka faranta min, nakan yi waƙa don farin cikin da nake ciki. Tun ban sanya nake yin waƙar ba, ya karinta ko launinta yake na waƙar ba nake yi. Daga baya sai na sa zuciyata cewa ni dai ina son zan yi waƙa. Saboda haka Allah cikin ikonsa, ina girma ina girma, ya zama na zo na fara a makaranta. A makarantar mu ta dare nakan yi waƙa ta yabo haka. In ana maulidi zan zo in rera. Haka dai abin yana ta ci gaba, sai ya kasance kasancewar ba waƙar yabon na fara yi ba. In aka zo nake kallon fim. Idan na kalli fim, misali a ce wannan fim na ɗaya ne, ana lokacin ana part 1 sai a na biyu. To idan na kalli fim na ɗaya, idan ya burge ni na damuwa ne ko na farin ciki, nakan iya ƙirƙirar waƙa ta wata kaina in ɗora a zuciyata, wannan ita ce za ta zama ta ci gaban wannan fim ɗin. Da haka da haka ina yi ina yi, Allah cikin ikonsa har na zo na fara waƙa. Da na fara ne kuma sai na fahimci cewa zan iya ɗaukar waƙa a matsayi hanya ce ta tura saƙonni da suka shafi irin na faɗakarwa haka, sannan kuma zan iya riƙata a matsayin sana'a kamar yadda take yanzu a gurina.
To, masu kallon mu za ku su sani da wace waƙa ka fara kuma a wace shekara ne?
To, alhamdulillah, waƙar da ta fara shigar da ni studio waƙar siyasa ce, kuma na yi ta ne a 2007. Ita ce ta fara shigar da ni studio na fara waƙa.
Ko za mu so mu san sunan waƙar?
To, kasancewar ta siyasa ce kuma an riga da an yi ta wuce, shi kansa ɗan siyasar a yanzu haka ya lokacinsa ya wuce.
Ba ni buƙatar in dawo da ita mutane su ji.
Ka ce a wani shekara ma?
2007.
To, a tsawon wannan shekaru da ka yi kana cikin wannan masana'anta kuma kan wannan sana'a, aƙalla waƙoƙi nawa ka yi?
To, aƙalla dai waƙoƙin da na yi kaga za su yi wahalar a ƙidayuwa, saboda idan ka duba akwai ɓangarori daban-daban da nake yin waƙa a kai, banda ɓangaren da na sa gaba a ɓangaren waƙan fim na soyayya kenan. Amma dai wanda su ne dai suka fi yawa, ina ganin idan zan ƙiyasta su adadinsu, aƙalla a samu kamar 200 ko sama da haka.
Wai, lallai an daɗe ana fafatawa. Wai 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 wai, 200 fa ba wasa ba ne. Waƙa ɗai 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 har guda 200.
Ina kyautata zaton haka.
Allahu akbar kabira. To, a matsayinka na babban mawaƙi wanda tauraruwarka tana haskawa, duniya ta san ka. Malam Nura M Inuwa, za mu so mu san ya ka fahimci waƙa da kuma dalilin da kan sa a yi ta.
To, kamar yadda na faɗa a baya, yanayin yadda na fara waƙa ya isa ya nuna wa mutane cewa wani dalili yana iya sa a yi waƙa, kama dai na baƙin ciki ko kuma na farin ciki. Sannan abin da na fahimci waƙa hanya ce ta tura saƙonni daban-daban. Sannan kuma ta wani ɓangare still na ɗauki waƙa a matsayin kamar a ce magani. Kamar yadda idan mutum yana cuta yakan buƙaci magani irin wanda ya shafi wannan cutar da take damunsa, haka waƙa masu saurarenta da yawa wasu takan zame musu magani.
Ya ƙwarai kuwa.
Saboda ana taɓa musu wani ɓangare